Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mun waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump na hanyar tafiya birnin Beijing, karon farko da shugaban Amurka zai ziyarci ƙasar China tun bayan da Trump ɗin ya je a shekara ta 2017. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya dage kan cewa ba zai murabus ba duk da matsin lambar da yake fuskanta daga wani ɓangare na jam'iyyarsa na ya sauka daga karagar mulki. A Najeriya, jam'iyyun hamayya sun zo martani kan kalaman tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da cewa har yanzu akwai yiwuwar jam'iyyun adawa za su yi aiki tare a zaɓen shekara mai zuwa, ko da kuwa ba sa ƙarƙashin inuwar jam'iyya ɗaya.
Za mu tabbata mun ji magana daga gurin jama'a da suke kasa tukuna mu fi ɗan takara. Saboda haka abin da yake ciki yanzu, za mu yi tafiya tare mu ga wanne ne ya dace mu yi, amma we are still processing, ba mu kai ga ƙarshe tukuna ba, muna kan magana tukuna. In lokaci yayi za mu fita mu yi bayani inda ya kamata mu yi.
A jamhuriyar Nijar, yau ce ranar da aka ware wa mata domin tunawa da gwagwarmayar da suka yi wajen neman kafa dimokuraɗiyya tare kuma da ƙwato wa kansu 'yanci. To ko ana ganin matan ƙasar sun samu ci gaban da za su yi murnar bikin wannan rana?
Babbar kotun shari'a kenan, Cour des comptes kenan, mace ta taɓa riƙe wannan muƙami. Minista, ina jin cikin dai madahwai dai na mulki, yalla prime minister da na tsaron ƙasa ɗaya ne mace ba ta taɓa kama wannan madahun iko ba da na cikin gida, ko shi kuma ana nan tahe.
To muna ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump na hanyar tafiya birnin Beijing a ziyarar farko da wani shugaban Amurka zai kai ƙasar China tun bayan da shi Trump ɗin ya je a shekara ta 2017. Babban abin da zai fi mayar da hankali a tattaunawarsa da Xi Jinping shine taɓarɓarewar dangantakar kasuwanci tsakanin manyan ƙasashen biyu mafi ƙarfin tattalin arziki a duniya. Amma kafin barinsa birnin Washington, Mr. Trump ya ce za su kuma tattauna kan Iran, ko da yake ya dage kan cewa baya buƙatar taimakon Amurka wato China wurin kawo ƙarshen rikicin.
We have a lot of things to discuss. We have Iran very much under
Ya ce muna da abubuwa da dama da za mu tattauna, mun riga mun gama da batun Iran, ko su yarda a cimma yarjejeniya ko kuma mu yi kace-kace da su, duk ta hanyar da aka bi za mu yi nasara. Ana tunanin dai mai yiwuwa shugaba Xi zai matsa wa Mr. Trump lamba kan takaita sayar da makaman Amurka ga Taiwan. Tawagogin China da Amurka sun fara tattaunawar kasuwanci a Koriya ta Kudu gabanin isar shugaba Trump birnin Beijing. Sakataren Baitulmalin Amurka Scott Bessent ya gana da mataimakin Firaministan China He Lifeng a filin saukan jiragen wato jiragen sama na ƙasa da ƙasa na Incheon da ke birnin Seoul gabanin tattaunawa da shugabannin ƙasashen biyu za su yi gobe Alhamis. Shugaban Amurka Donald Trump ya kakkausar suka kan yadda kafafen yaɗa labarai ke bayar da rahotannin labaran da suka shafi yaƙin Amurka da Iran, inda ya bayyana rawaito cewa Iran na da ƙarfin soji a matsayin cin amanar ƙasa. Sakon da ya wallafa a shafinsa na dandalin Truth Social ya zo ne bayan da jaridar New York Times ta rawaito cewa har yanzu Iran tana riƙe da kashi 2 bisa 3 na makamanta masu linzami, kuma ta sake samun damar yin amfani da yawancin cibiyoyinta na ƙarƙashin ƙasa. Jaridar dai ta ce rahotannin da gwamnatin Trump ke fitarwa da ke nuna cewa ta ɗaiɗaita sojojin Iran ya yi hannun riga da abin da hukumomin leƙen asirin Amurkan ke faɗa a bayan fage. Labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Birtaniya Keir Starmer zai tattauna da ministan lafiyarsa Wes Streeting, wanda ake ganin yana ɗaya daga cikin waɗanda za su iya gadansa yayin da yake ƙoƙarin yaƙar yunƙurin tsige shi. Majalisa da dama dai daga jam'iyyar Labour mai mulki sun buƙaci murabus, sa'an nan wasu ƙananan ministoci huɗu sun ajiye aikinsu. Amma Sir Starmer ya ci gaba da nuna turjiya, kuma ya zuwa yanzu dai babu wanda ya ƙalubalance shi kan shugabancin.
There is currently a standoff between the Prime Minister.
Wakilin BBC ya ce a halin yanzu akwai takun tsaka wato takun saka tsakanin Prime Minister da magoya bayansa da ke cewa ba za shi ko ina ba, da kuma wani ɓangare na jam'iyyar Labour da ke ganin cewa ba zai taɓa zama shugaba mai farin jini ba, don haka ya kamata ya ƙara gaba. Matsin lamba kan Prime Minister ya ƙaru ne bayan da jam'iyyarsa ta Labour ta sha mummunan kaye a zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a makon jiya. Wasu 'yan mata biyu mazauna Gaza sun samu lambar yabo ta inganta muhalli bayan sun mayar da ɓaraguzan gidaje da aka rusa zuwa bulo na gini da za a iya amfani da su. Tala Musa da 'yar shekara 17 da 'yar uwarta Fara mai shekara 15 a halin yanzu suna rayuwa ne a cikin tanti bayan da aka tarwatsa gidansu a harin bam a bara. Sun haɗa baraguzan ginin ne da wasu sinadarai don haɗa bulo da za a iya amfani da shi wurin gina matsugunai na wucin gadi.
Sisters plan to use their prize money, 12 and a half.
Wakilin BBC ya ce 'yan uwan sun shirya yin amfani da kyautar kuɗin da suka samu daga lambar yabon da ke wato da ya kai dalar Amurka 12,500 don koya wa sauran matasa dabarun nasu. Yanzu haka dai suna harin lashe kyautar ce ta duniya baki ɗaya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Amurka Donald Trump na hanyar tafiya birnin Beijing a ziyarar farko da wani shugaban Amurka zai kai ƙasar China tun bayan da shi Trump ɗin ya je a shekara ta 2017. Babban abin da zai fi mai da hankali akan tattaunawarsu da Xi Jinping dai shine taɓarɓarewar dangantakar kasuwanci tsakanin manyan ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
An dai tsaurara matakan tsaro a dandalin Tiananmen Square da ke tsakiyar birnin Beijing gabanin ziyarar Shugaba Trump zuwa ƙasar. An kuma shirya liyafar cin abinci, kuma shugabannin biyu za su kai ziyara zuwa wuraren bautar China na tarihi domin gudanar da addu'o'i. Haka kuma shugabannin biyu za su tattauna akan batutuwan da suka shafi Iran da cinikayya da fasaha da kuma yankin Taiwan. Kafin ya bar Washington, Shugaba Trump ya ce za su tattauna akan Iran, amma ya dage da cewa baya buƙatar taimakon China wajen kawo ƙarshen rikicin. Sai dai ana ganin Shugaba Xi zai matsawa Mr. Trump da ya rage yawan makaman da ƙasarsa ke sayarwa Taiwan. Abubuwa da dama dai sun sauya a China, musamman a yanzu da Shugaba Xi Jinping ke wa'adinsa na uku kan mulki, kuma ya mai da hankali wajen zuba jari sosai a fannin samar da makamashin da baya gurɓata muhalli da ƙirƙirarriyar basira da kuma na ƙera butun-butumi. Haka kuma China ta yi duk wani abin da ya kamata wajen ganin bata dogara kacokan akan Amurka a matsayin babbar abokiyar hulɗar kasuwancinta ba. Yawan kayayyakin da China ke fitarwa zuwa Amurka ya ragu da kashi 20 cikin 100 a cikin shekarun da suka gabata. A lokacin da tsarin haraji na Shugaba Trump ya fara aiki a bara, China ta kasance ƙasa ɗaya tilo da ta nuna turjiya da jajircewa. Sai dai ko yarjejeniyar dakatar da harajin za ta ɗore, kuma ko za ta kai ga cimma wata sabuwar yarjejeniya mai muhimmanci tsakanin ƙasashen biyu? Wannan dai ita ce babbar tambaya a wannan mako. Amma dai a bayyane take cewa harajin da Amurka ta sanya wa China a bara ya ƙara ƙarfafa ƙasar.
To a gaida Raliya Zubairu. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda jam'iyyun hamayya suka soma martani kan kalaman tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NDC da cewa za su yi yin aiki tare a zaɓen 2027. Sanata Kwankwaso da ya ce ko da yake yanzu ba sa jam'iyya guda, hakan ba zai hana su haɗa ƙarfi da ƙarfe ba don kawar da shugaban Tinubu a zaɓen mai zuwa. A rahoton Ahmad Kabo Idris.
Yayin wata hira da gidan talabijin na Arise a Najeriya, Sanata Rabi'u Kwankwaso ya ce akwai kyakkyawar fahimta tsakaninsu da dukkanin jam'iyyun hamayyar ƙasar, waɗanda fatansu shi ne samar da shugabanci na gari. Habib Sale Muhammad Mai Lemo shi ne kakakin ƙungiyar Kwankwasiyya mai goyon bayan Sanata Kwankwason, ya mun ƙarin bayani kan kalaman nasa.
Magana da yake ƙofofi duka na yin haɗaka a buɗe suke, kuma muna kyautata zaton cewar in Allah da ko me ya faru da ita ADC din, ko ta tsallake wannan matsalolin da ake da ita, ko ta samu damar tsaye da ɗan takara ko bata yi ba, amma dai muna tabbatar musu da cewar a shirye muke a wajen mu zo a yi aiki tare da su, in dai burin na tabbatar da cewar a kayar da ita gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma na tabbatar za a ci gaba da shirye-shirye.
Kai batun ADC ɗin har da sauran jam'iyyu kenan.
Har da sauran jam'iyyu, yana tabbatar maka da wannan. Kuma mun san daga nan zuwa wani lokaci yanayin yadda ya bayar da yanayin yadda shari'un nan suka ci gaba da kasancewa da kuma yanayin yadda su kansu sauran jam'iyyun suke, za a ga an ci gaba da samun haɗin kai na tabbatar da cewar an ba wa 'yan Najeriya damar yin zaɓi, kuma an kare ita kanta dimokuraɗiyya ɗin, an kuma tabbatar da cewar adawa ba a kashe ta ba.
Idan har haka ya tabbata, wa zai mara wa wani baya?
Jagoranmu da Peter Obi sun yarda za su yi aiki tare. Magana ce ta a zauna a duba kowane ɓangare a ga kuma menene za a iya yi a dunkule, kuma a san an kafa gwamnati ma a wani rol kowa zai tafi.
Kwankwaso da Obi za a mara wa baya kenan.
Muna sa ran haka insha Allah.
To sai dai a cewar jam'iyyar hamayya ta ADC, ko da za a yi wannan gamin gambiza, sai dai a goyi bayan nasu ɗan takarar don kaiwa ga nasara. Malam Ladan Salihu jigo ne a jam'iyyar ADC.
Shi wannan haɗaka da ka gan shi abu ne wanda yake mafi sauƙi. In har za mu fidda ɗan takara, to tilas ne wannan ɗan takara ya fito daga jam'iyyar asali ta adawa wacce take ita ce ta ADC. Amma ina tabbatar maka ba za mu yi inna rididi Kawai don wasu jam'iyyu daga kudu sun fito da ɗan takara daga kudu, mu ma mu ce za mu fito da ɗan takara daga kudu ba. Wannan bai ɗauke 'yancin wani ɗan kudu ya yi takara ba, in kuma har ya kai ga nasara jam'iyyar za ta mara masa baya.
Idan tafiyar ta kasance haka, waye zai mara wa wani baya? Jam'iyyar ku ce za ta mara wa jam'iyyarsu baya ko a'a 'yan takararku ne za su mara wa 'yan takararsu baya?
In har za a yi wannan haɗaka, jam'iyyar ADC ita ce za ta yi jagoranci a gaskiya kenan, saboda jam'iyyar mu ita ce take da mafi yawan jama'a da suka raja'a kan adawa a Najeriya.
To sai dai a cewar Farida Abdullahi, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar hamayya ta PDP ɓangaren Tanimu Turaki, ƙofarsa a buɗe take don tattaunawa da kowace jam'iyya.
Za mu duba mu gani wanne ne ya cancanta, wanne ne jama'a suke so, saboda mu PDP mun riga mun faɗa kan cewa duk ɗan takarar za mu fidda shi wanda mun tabbata zai ma jama'a aiki ne, zai ma jama'a adalci. Za mu tabbata mun ji magana daga gurin jama'a da suke kasa tukuna mu fidda ɗan takara. Saboda haka abin da yake ciki yanzu, za mu yi tafiya tare mu ga wanne ne ya dace mu yi, amma we are still processing, ba mu kai ga ƙarshe tukuna ba, muna kan magana tukuna. In lokaci yayi za mu fita mu yi bayani inda ya kamata mu yi.
Wannan dai na faruwa ne yayin da mutane da dama ke nuna shakku kan yiwuwar tasirin 'yan hamayyar idan suka shiga zaɓen a rarrabe, lamarin da ya sa wasu ke zargin wasu daga cikinsu suna yi wa jam'iyyar APC da Tinubu aiki ne, domin kamar yadda 'yan magana kan ce, sai bango ya tsage ƙadangare yake samun wajen shiga. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa sai mu je ga batun ilimi duk dai a Najeriya, inda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU ta yi barazanar shiga yajin aikin sai baba ta gani kan wani shirin gwamnatin ƙasar na soke wasu kwasa-kwasan da ake koyarwa a jami'o'i da ta bayyana a matsayin waɗanda ba su da amfani. Yayin wani taro a Adamawa, shugabannin ƙungiyar ta ASUU sun bayyana matakin a matsayin wani yunkuri na durƙusar da harkokin ilimi a Najeriya. Don haka ba za su zuba wa gwamnati ido ta ɗauki matakin ba. Farfesa Abdulkadir Muhammad shine shugaban ƙungiyar ta ASUU reshen jihar Kano, ya kuma yi wa Aisha Aliyu Jafar ƙarin bayani.
Waɗannan kwasa-kwasai waɗanda suka shafi ɓangaren a humanities ne da social sciences, kamar abin da ya shafi philosophy, kamar abin da ya shafi koyarwa a ɓangaren addini da ɓangaren yare watan linguistics, da irin su fine arts ɗin nan, da abin da ya shafi tarihi ma da al'adun ƙasa watan kamar geography ɗin nan, duk gwamnati suna ta tunanin cewa waɗannan kwasa-kwasai da ake koyarwa kamar ba su da amfani. Mu kuma a namu tunanin, a namu sanin, mun tabbatar cewa babu wani ilimi da ake koyar da shi a jami'a a yau da za a ce ba shi da amfani. Kuma waɗannan kwasa-kwasai su ne suke koyar da abubuwan dabarun da za a iya samun hanya mafi sauƙi ta maganin wasu al'amura da suke damun wannan ƙasa tamu, musamman ma yanzu da muka samu kanmu akan matsalar tsaro, akan matsalar matsin tattalin arziki da abubuwa da dama a kai.
Na kamar a matsayinku na masana a fannin ilimi, shin ba a tattaunawa da ku ne kafin fitar da irin waɗannan tsare-tsaren da har sai an fitar da su kuma ku zo ku ce ba su yi ba, ba ku yarda da a soke su ba, kamar ba kwa cikin tattaunawar da aka yi ne kafin a kai ga wannan mataki?
A gaskiya ba ma ciki. Yawanci waɗannan matakai da ake ɗauka, za ki ga cewa su shugabanninmu na wannan ƙasa tamu yawanci sukan ɗauki umarni ne daga iyayen gidajensu, watan waɗannan turawa da kuma hukumomi na Bankin Duniya da IMF masu ba su rance inda suke samo kuɗaɗe a kai. Yawanci su waɗannan hukumomi su suke zuwa su ba su irin waɗannan shawarwari domin su zo su aiwatar da su. Dan kika duba, akwai curriculum da dama da aka zo yanzu aka canja su, waɗanda idan kika je ƙasashen waje, misali kamar koyar da tarihi da koyar da yanayin ƙasa, har yanzu ana koyar da su tun daga primary school da matakin secondary school a waje. Amma mu a ƙasarmu an dawo an ce waɗannan irin ilimin ba su da amfani. Tsarin koyarwa da harshen uwa wanda an yadda a koyar da shi daga mataki na ƙasa na ilimi. Wannan gwamnati da ta zo ƙarƙashin wannan minista ya zo ya ce a soke wannan abun, a koma a dinga koyarwa da yaren Turanci kawai.
To Prof, kamar yanzu menene kuke so a yi musamman game da waɗannan kwasa-kwasai da kuka ce ana neman a cire su daga cikin tsarin karatu, mene kuke so a yi?
Abin da muke gaya gwamnati shine wannan tsari da suke ƙoƙarin kawa ba zai yiwu ba, kuma a shirye muke mu yaƙi wannan abun da ƙarfinmu baki ɗaya. Za mu ɗau duk matakin da ya kamata cikin doka da oda domin mu tabbatar cewa wannan tsare-tsare da ake son a kassara ilimi a kuma kassara mana ci gaban ƙasa ba su tasiri ba.
Farfesa Abdulkadir Muhammad kenan, shugaban ƙungiyar ASUU reshen jihar Kano. To yanzu haka ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.